Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalma ce mai sauƙi, Allah yana son wannan kalma. Alhamdulillah rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad, nabiyil awwalin wal akhirin wa imam al anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ni sunana Dr. Jabir Musa Suleiman. Ni malami ne a jami'ar tarayya ta Federal University Dutsin-Ma, kuma ni ne darakta na Center ta Alkur'ani, Center for Quranic Studies and Research, kuma ni ne chief imam na wannan masallaci mai albarka, masallacin Albarra'u bin Azib, wanda yake a wannan anguwa mai albarka ta Fatima Shema Housing Estate. So a hudubar mu ta yau, watakan tana tsokaci ne akan wata aya da Allah yake cewa: "Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin." Ma'ana shine ka yi tasbihi da gode ma Ubangijinka kuma kasance cikin masu sujuda. Wannan aya, wannan gaba na wannan aya, to akan shi wannan huɗuba ta mai da hankali, ta zaƙulo bayanai game da watakan irin matsayin tasbihi da falalashi, kamar yadda ayoyi da hadisai da dama suka zo suka bayani, kamar yadda muka gani a hadisin Abu Dhar, wacce ne ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mashi wace magana ko wace zance Allah, wani zance Allah ya fi so, ayyul kalam ahabbu ila Allah? Annabi ya ce mana: "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim." Kalma ce mai sauƙi, Allah yana son wannan kalma. Annabi ya ce ita ce kalmar da Allah ya zaɓan ma mala'ikun shi ko kuma ya zaɓan ma bayan shi. Allah ya zaɓe ta, yana son ta. Kuma za ka ga malamai suna cewa in ka kalli kalmar subhanallahi wa bihamdihi, kalma ce mai sauƙin faɗa a baki, sannan kuma ga ta kuma Allah yana son ta. Khafifatani ala lisan, habibatani lirrahman, kuma Allah na thaqilatani fil mizan, kuma tana da nauyi a wajen lada, tana da nauyi wajen lada. Saboda haka, dubi da haka shine muka yi ƙoƙari mu jawo hankalin mutane game da mahimmancin tasbihi. Za ka ga cewa wani lokaci mutanen azkar ɗin ma da Annabi ya koya mana riƙa yi bayan sallah asuba da bayan sallar la'asar, sai ga mutane abin takaici kamar ba su da abin nan, ba su da awareness na irin waɗannan abubuwa, suna kucce masu. A cikin huɗubar tamu mun kawo hadisin da Annabi yake cewa duk mutumin da ya yi subhanallahi wa bihamdihi 100 bayan sallar asuba kafin fitowar rana, da kuma bayan sallar la'asar kafin faɗuwar rana, to Annabi ya ce babu wani makhaluki ranar tashin alkiyama da zai zo da tarin ladar da wannan mutum yake da ita, sai wanda ya yi kwatankwacin haka ko kuma ya fiye da shi. To da Allah ga sauƙin wannan kalma, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. To amma maintaining, Allah yana son aikin da bawa yake yi komin kankanta shi, amma wanda ya yi shi continuously. Amma za ka ga shaidan yana faɗa da bayan Allah, sai ga ana shan ruwan tsuntsaye ga irin waɗannan abubuwa masu mahimmanci. Wallahi wannan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim ɗin nan, ka gama sallah asuba ba za ta ɗauke ka minti 5 ba kai. Haka ba ya sallah ka saboda amma fa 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 ana sallama mutum ya ɗauko waya. Saboda haka muka ga cewa irin waɗannan abubuwa ya kamata mu ƙara jawo hankalin al'umma a kansu. Kuma mun faɗi bayanai game da falalar tasbihin nan. Baka da wani abu da yake ba da farin ciki, yake wanke maka zuciya daga damuwa kamar tasbihi, wata tasbihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana lallashin annabin shi, ya ce a qad na'lamu wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun.
Hakika mun san cewa kana samun kunci da damuwa game da maganganun mutanen Makka, kafiran Makka. Ya ce to fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Ga magani nan, yawwa, kai wuce tasbihi. Sun ya ka tasbihi nan shi za ka yi ta yin sai Allah ya sa maka farin ciki, ya kwararo maka farin ciki, zai wanke maka bakin cikin da abun duniya ba zai wanke maka ba, zai sa maka farin ciki. Ya su bi haka to ma ga irin waɗannan abubuwa, kuma kamar yadda huɗu ta ƙara jawo hankali zuwa abubuwa ne ga sunan yan ƙanana, amma saboda tagomashi na al'umma annabi, saboda matsayin al'umma annabi a wurin Allah, Allah ya ba mu irin waɗannan abubuwa masu alkhairai malam, masu alkhairai malam. Kalma ƴan kaɗan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa ala kulli shay'in. Saboda haka shi muka jawo hankalin al'umma da cewa a tasbihin nan a kula da shi, a kula da shi, a kula da shi. Wannan shi ne a taƙaice saƙon da huɗubar take so ta isar. Muna fata Allah sa saƙon ya isa. Assalamu alaikum warahmatullah.
وأشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.